Zai fita. Sai ce, "Abba, zauna nan." Ya zauna. Ya ce, "Zan gaya ma wata magana, amma ba dan na so ba, dan dai ni kan in samu gamsuwa saboda ƙwaƙwalwa ta ta bani abin da nake so. Da muka zo aka naɗa ka gwamna ne ma murna, da za a riƙa rantsar da kai, na ce to ka haɗa ka riƙe mu, ka warwasa kowa ya samu, ka taimaki waɗanda suka wahala a kanka. Ko ihu mutum ina sa rai za ka taimake shi. In ya ce a dawo lafiya sai Abba, to sa rai yake, ban da wanda ya sa dukiyarsa." Sai ce, "To ni gani zan fa gaya ma ne ba dan na so ba. Yau shekar yau wata 22 baka taba ban naira 10 ba, biyu baka taba ban naira 10 ba, baka biya ni kuma hakina ba, kuma ka biya Rabiu Suleiman Bichi, ka biya su Dangwani. So nake in sani, kana ba da wani abu a kawon ne wanda yake kake aikowa baya kawowa, ko kuwa me ake ciki? Ni baka ban kwangila naira 10 ba, ka ce kuma in kawo wani ka bashi ba. Shekara 2 ba wata 2."
Wannan ai.
Amsa za ka bani saboda in gamsu cewa Abban da na sani ne. Idan ba shi faɗa ba, duk duniya da wanda zai yarda? Dan ya ce da ni, "Sunusi, abin da ya rage ku yi min a wannan gwamnatin, ku tare hanya ku fille min kaina." Dan Allah laifi yi? Amma kurman baki yi min. Na ce ka yi haƙuri. Izo Kano, izo Kano, izo Kano. Da safe bugo min waya, "Zan zo Kano, kira min yan jarida." Sai in ce, "Okay sir." Sai na kira yan jarida sun taru a ƙofar ɗakinsa. Sai in ce, "To ranka me za a ce?" Ce, "Wannan mutanen zan maganin." Amma wai sunan mu masu ziga. Ka yi haƙuri. Sai ce, "To je ka sallame su. In dai 200 ko 300 a je a kai yan jarida a ce za a neme ku." Su yan jarida da nake faɗa sun sani ana haka. Idan haɗa fitina muke ma bari a yi haka? To kalmar da yake cewa ku bari itaka cunar rigarsa ya kwaɗi.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu da kansa Sai gashi an ba da kuɗi.
Ya taka.
Akwai wanda yi da kuɗi?
Ba ta ba ma mu ba ta ba da waye.
Ta da izo hankalinsa ya tashi ya ce duk duniya ba mai laifinka a gurin gwamna. Na ce ai Allah zai fito da gaskiya. Me isa kake faɗa haka? Yace ya ce kai kake haɗa shi da oga, da kai da kwamarar da Dungurawa da Rufai Sani Hanga. Sai na ce to ai Allah dai isan zai mana shari'a da shi. Kuma wannan zargin ya faɗa, ya ce na ce ma falle ɗaya zai, na ce a kan inda ne magana. Duk inda na je yaban gwamna nake, saboda ina da hankali. Ba zan zaɓi mutum kuma wannan ba ya ta layi ba na zagin sa. Ko babu inda na taɓa zama na zagas. Amma da ya faɗa haka sai na ce kai ɗan majalisa ne, ba wani wanda yake da iko da kai illa kai, sai mu mazaɓanmu. Ka rabu da wannan zancen. In ya baka kuɗi ka ci ka sha, ka karɓi kuɗinka. Kuɗi ne aka baku miliyan 250. Sai ce wallahi miliyan 100 ce. Da nan matsayi sai ce yauran ma zai fito. Saboda haka sai ce ita ma miliyan 200n, ita ma miliyan 100n a constituency project aka sa.
A wannan ko
Na ce ƙarya kake yi. Kowa ɗaukansa aka yi ba tare da kowa ya hina ba, ake bashi in dollars kuma aka baku, ka je ka ci kayanka. Haka muka yi da iya gidan oga. Wallahi in ba haka muka yi ba, kan Allah ya sa gane. Da kansa yi ce miliyan 100. To ma miliyan 100 ce, shi nawa ya ba mu muka zaɓa? Me kuma bi mi ba abinda muka so su ko kowa zai bi madobin muke mana halacci.
Wallahi tallahi.
Saboda babu wani wanda ya zama wani abu ba tare da ya taka bayan oga ba, babu shi. To nan zan tsaya, amma abin da ya sa yanzu muka tara ku duk wannan ƙyale su, ai duk an ba su kuɗin, duk wanda ka gani ko kuɗi ko alkawari, amma an fara ba su sun rikice, kowa sai ya ce da kai shi gwamnati zai bi kai ya sha. Bana musu fatan alheri, Allah ya sa su juyo su dawo su gane gaskiya.
Gaskiya ne.
Har yanzu namu ne, tsakanin mu da su ba hantara, amma duk mutumin da muka zaɓa Kyauta aka ba shi kuɗi, shi kuma yake ganin sai ya yaga wa Kwankwaso riga. Wannan daidai muke da mu yaga tasa, kowaye kowaye shi. Idan Kwankwaso daɗi yake ji, zai faɗi magana da ya faɗa jiya? Idan Kwankwaso daɗi yake ji, wannan magana da ya faɗa mana zai faɗe ta?
A ba shi haƙuri.
Wannan shine matsalar da muke. To yanzu sai muka duba, sai muke gaya muku
Ai ba na son magana.
an zo gabar da shugabancin NNPP waɗanda suka ci amanan mu sun bi gwamnati ko sun bi butulawa na ɗaɗu da zaɓaɓɓu da muke ganin za a ci da su, za a cutar da su. Oga ya ce su je su sa masa hannu ko ma menene. Ima da wani wanda yake ɗan karɓar wani abu, shi ma ije isa hannu ya bi su, amma faɗan ba a fara ba, akwai lokaci ba iyo yanzu saura 'yan kwanaki. In ka ci abin da ka ci, sai ka dawo sai ka zaɓi kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Wannan shine takaitaccen tarihi da kuma takaitaccen bayani. Babu wani wanda zai mun gorin gidan Kwankwaso, kowaye shi a ƙaramar hukumar Madobi. Sannan.